Masu mu da masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin waɗannan shirye-shirye masu albarka, shirye-shiryen da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen samun natsuwa da jin daɗi duk lokacin da mutum zai aikata abin da Allah Subhanahu wa ta'ala yake so ko kuma zai hannu daga abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hana. Idan ba a manta ba, muna cikin bayani akan manufofin shari'a game da hana munkari idan an gan shi, sai kuma muka tafi hutun rabin lokaci, inda yanzu insha Allahu ta'ala za mu ɗora daga inda muka tsaya. Daga cikin bayanan da muka yi shine yana taimakawa wajen mutum ya samu damar da zai bayyanar da al'amura waɗanda suka tabbata a lokacin annabta. Ma'ana, duk lokacin da mutum yake hani da mummuna ko yake umarni da kyakkyawa, to wannan zai sa wajen ya tabbatar da annabta ta fito yadda ta kamata, saboda dama ayyukan annabawa su ne umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna. Shi yasa yana daga cikin siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam a Taura da Injila shine ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar, ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum anil munkar. Yana umartar su da kyakkyawa, yana kuma hana su aikata mummuna. Yana daga cikin manufofin shari'a game da hani da mummuna da kuma umarni da kyakkyawa shine a tsayawa da azzalumai hujja, ta yadda ba su da wata hujja da za su ce ba a sanar da su ba ko kuma ba a ilmantar da su ba. Yana daga cikin hikimomin shari'a game da hana aikata mummuna shine saboda a dinga taimakekeniya tsakanin mutane, sannan kuma wannan zai sa shi mutumin da ya kasance yana hani da mummuna ɗin ya zama ya samu uzuri a wajen Allah, saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya zargi waɗanda suke gani ana aikata mummuna ba sa hanawa a cikin Alƙur'ani a Suratul Ma'ida, inda yake cewa kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance idan sun ga munkari ba sa hanawa, ba sa hanawa. Don haka duk lokacin da mutum ya hana, zai zama cewa ya fita daga cikin wannan abin nan ɗin. Yana daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci game da umarni da cewa a dinga hana mummuna shine in aka bari aka ci gaba da aikata mummuna, wannan zai jawo mutane su kasance sun yi koyi da juna, ta yadda abin zai zama al'ada, yadda kuma rabuwa da shi zai zama ya yi wahala. Yana daga cikin manufofin shari'ar addinin Musulunci game da hana mummuna shine don a samu damar bayyanar da addini, saboda duk lokacin da zinace-zinace da abubuwa munana suka yi yawa a cikin al'umma, to wannan zai taimaka wajen addini ba zai iya fitowa yadda ya kamata ba. Imam Shatibi yana cewa a cikin littafinsa Al-Muwafaqat, littafi mai albarka: al'amru bil ma'rufi wan nahyu anil munkar fa innahu amrun mashru'un li'annahu sababun li iqamati din wa izhari sha'air al-islam wa iqmad al-batil ala ayyi wajhin kan. Yana cewa umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna abu ne wanda shari'a ta yadda da shi, saboda sababi ne wanda zai taimaka wajen tsayar da addini, sannan kuma sababi ne wanda zai taimaka wajen bayyanar da abubuwa waɗanda Musulunci ya yarda da su da kuma toshe ɓanna ta kowace fuska. Yana daga cikin hikimomin shari'a da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni da cewa a dinga inkarul munkar, a kuma dinga hana mutane in suna yin abubuwa marasa kyau, shine domin tsaro ya tabbata, domin a samu jin daɗi. Saboda yanzu misali, duk lokacin da ya zama cewa munkari ya yi yawa, to tabbas ba za a samu tsaro ba. Yanzu ka ƙaddara misali sace-sace ya yi yawa a cikin al'umma, ba yadda za a samu tsaro, ba yadda za a samu jin daɗi, ba yadda za a samu tabbatuwa. Saboda haka lallai yana da kyau mu ji tsoron Allah kuma mu dinga tuna cewa hakan yana daga cikin abubuwa waɗanda za su taimaka wajen mutum ya zama ya ji daɗin rayuwarsa. Duk lokacin da 'yan iska suka yawaita a cikin al'umma, duk lokacin da mutanen banza suka yawaita a cikin al'umma, to tabbas wannan zai sa ya zama Ba a ji daɗi ba, zai sa ya zama ba a samu annashuwa a rayuwa ta yau da kullum ba. Don haka yana daga cikin hikimomin Allah Subhanahu wa Ta'ala shine a hana yawaita aikata waɗannan abubuwan, a hana kuma ɗaiɗaituwarsu a cikin al'umma. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna tare da gidan TV Wisal Hausa TV. Don haka za mu fahimci cewa lallai yin inkari ga munkari, ma'ana yin aiki sau da ƙafa wajen hannuwar yawaita alfasha da kuma mummunan aiki, yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake so, yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yadda da su, yana daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yadda da su kuma baya so su ci gaba da tafiya. Don haka yana da kyau mu sani cewa ba koyaushe ba ne amma ake hana mummuna. Malamai suna cewa hana mummuna yana da daraja kusan guda huɗu. Na farko, ya zama idan ka hana mummunan zai tafi gaba ɗaya. Na farko, ya zama cewa idan ka hana mummuna zai tafi gaba ɗaya. Wannan ya wajaba a nan gurin ka hana mummuna. Na biyu, idan ya zama cewa idan ka hana mummuna to za a samu wani mummunan wanda bai kai shi ba ya zo gurin, shi ma a nan gurin za ka hana. Na uku, ya zama idan ka hana mummuna za a samu wani daidai da shi wanda zai zo a nan gurin, kamar yadda malamai suke cewa za ka yi ijtihadi sai ka duba ka ga shin za ka hana ne ko kuma za ka bar shi. Daraja ta huɗu ta ƙarshe shine ya zama idan ka hana mummuna za a samu wani abu kuma mummuna wanda ya fi shi muni, shi ma ya zo ya zauna a makwafinsa. Shi kuma wannan gurin malamai suna cewa in dai aka samu wannan to ba za ka hana mummuna ba, saboda in ya zama za a samu sama da shi to zai zama babu fa'ida. Wannan ya sa ɗaya daga cikin magabata, kamar yadda aka rawaito, ya taɓa ganin wasu suna shan giya amma bai hana su ba. Sai mutane suka yi ta mamaki, ya aka yi ga mutane suna shan giya amma kuma ba a hana su ba? Saboda haka sai yake cewa abin da ya sa bai hana su ba shine ya gano cewa in ya hana su to za kuma su je ne su kashe mutane. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta kuna nan ne kuna tare da shirin manufofin shari'ar addinin Musulunci. Kusan wannan shine abin da ya sawwaƙa game da manufofin da suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da inkarul munkar. Yanzu kuma za mu tashi mu ci gaba daga maqasidul imama addiniya. Me yasa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya umarni da cewa lallai a dinga kafa shugaba? Mana kada mutane su dinga zama kara zube, ko da zama za su yi na ɗan wani lokaci to su samu su kafa shugaba. Kamar yadda muka sani, shugabanci yana daga cikin manya-manyan maslahohi na addini da kuma na duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni cewa hatta ma idan tafiya mutane za su yi gajeruwa to su naɗa shugaba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a cikin hadisi: idza kharaja thalathatun fi safarin falyu'ammiru ahadahum. Idan mutum uku suka fita tafiya to su zama da ɗaya daga cikinsu ya zama shugaba. Don haka babu buƙatar cewa mutane su zauna kara zube, lallai ya wajaba cewa su zama cewa suna da shugaba. Waɗanne manufofi ne, waɗanne dalilai ne suka sa Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi umarni da cewa a dinga sanya shugabanci a cikin addinin Musulunci? Akwai dalilai da yawa waɗanda suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da cewa idan za a zauna a yi ƙoƙari a sanya shugaba. Daga cikin dalilai waɗanda suka sa aka yi umarni da a dinga sanya shugabanci a tsakanin musulmai, na farko shine daga ciki akwai kiyaye Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda muka sani, inda wasu za su zo su yi wa Alƙur'ani ta'adi ko kuma su yi wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta'adi, babu wata hanya da za a iya katange su a hana su yin wannan abun illa kawai ta hanyar shugabanci. Dole sai ta hanyar shugabanci. In ba ta hanyar shugaba ba, ba yadda za a yi ya kasance an hana su, saboda abin zai zama hayaniya ne da kuma harguwa. Don haka kiyaye addinin Musulunci da kuma kiyaye Musulunci yadda ya kamata yana daga cikin abubuwan da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya umarni da cewa a dinga sanya shugaba ko da ya ƙaramar tafiya ne. Qat'ul khisami wal munaza'ati bainan nas wal adlu bainahum. Qat'ul khisami wal munaza'ati bainan nas wal adlu bainahum. Yin ƙoƙari wajen yanke husuma tsakanin mutane da kuma yin adalci a tsakaninsu. Wannan yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da mahimmancin gaske, yana daga cikin abubuwa waɗanda ya wajaba a kula da su yadda ya kamata. Yanke husuma a tsakanin mutane, saboda duk lokacin da mutane suka haɗu to za a iya samun matsaloli, saboda mutane hawa-hawa ne. Akwai wanda yake mutumin kirki ne daraja ula, akwai wanda yake mutumin kirki ne a daraja ta biyu, wani mutumin kirki ne a daraja ta uku, wani mutumin banza ne can ƙololuwa kamar shaiɗan, wani kuma tsaka-tsaki, wani kuma na ƙarshe. Don haka duk lokacin da ya zama babu wanda zai saitin mutane za a samu matsaloli, amma inda shugaba to wannan zai sa su ji tsoronsa. Shi yasa Imamu Umar radiyallahu anhu lokacin da ya sanya wani alƙali Abu Maryam ya ga mutane ba sa jin tsoronsa sai ya cire shi, kamar yadda yake cewa la'azilanna Aba Maryam wala aj'alanna makanahu rajulan idza ra'ahu al-fajiru fariqahu. Tabbas zan cire Abu Maryam kuma zan sanya mutumin da duk lokacin da kafiri in ya gan shi, duk lokacin da fajiri ya gan shi zai ji tsoronsa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana Abu Dharrin ya zama shugaba, inda yake cewa inni araka da'ifan fala taliyanna ala ithnain. Tabbas ni ina ganin ka mutum ne mai rauni, don haka ko da mutum biyu ne kada ka yi musu shugabanci. Saboda haka daga cikin fa'idojin shugabanci da kuma manufofin shari'a game da sanya shugaba shine ya zama yana iya hana husuma a tsakanin mutane. In ya zama fitintunu sun ci gaba, matsaloli sun ci gaba, ya kasa, to ya halatta a cire shi, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kire, kamar yadda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya cire Abu Maryam. Dafu adiyatul mu'tadin yana daga cikin manufofin shugabanci shine tunkuɗe ta'addancin 'yan ta'adda. Yanzu misali irin mutanen da muke da su a gida, irin su 'yan Boko Haram da irin su masu ta'addanci a Neja Delta, kaga shugabanni ne suke iya karya saboda dukkansu 'yan ta'adda ne. So kaga wannan yana daga cikin abin da yake nuna maka mahimmancin shugabanci, saboda shugabancin shine yasa suka kakkarye suka ɓaɓɓalle. Inda a ce babu shugaba to da ɓannar da za su yi a cikin mutane sai ta fi haka. Yana daga cikin fa'idar shugaba shine jam'u kalimatul muslimina wa imaratul ard. Yana daga cikin abin nan ɗin shugaba ya zama ya haɗa kan musulmai ya kuma raya ƙasa. Kada ya zama cewa ga hanyoyi nan duk sun lallace, amma ya zama kwata-kwata shugaba baya kula da su, baya damuwa da su. Yana da kyau a ce shugaba yana raya ƙasa yana kuma kula da abubuwan da suke faruwa. Ya zama yana kula da abubuwan da suke faruwa, yana raya ƙasa, yana lura da ita, yana kuma yin adalci a tsakanin musulmai. Duk gurin kuma da ya ji wani zalunci to lallai ya yi ƙoƙari ya tunkuɗe shi. Yana daga cikin fa'idar shugaba shine ya yi ƙoƙari wajen gyara duniyar mutane. Ya yi ƙoƙari wajen gyara duniyar mutane. Misali, yana da kyau ya zama ya sanya 'yan sanda da sauransu a kasuwannin mutane ta yadda wani ba zai cuci wani ba. Ya zama cewa ya sanya 'yan fatirin da daddare ta yadda wani ba zai shiga gidan wani ya yi sata ba. Duka waɗannan suna daga cikin ayyukan shugaba, domin shugaba ya wajaba a gare shi ya dinga kulawa da duniyar mutane. Ya wajaba ga shugaba ya dinga lura da abin da zai je ya dawo game da mutane, saboda kada a cutar da wasu, kada kuma a zalunci wasu, kada kuma ya zama sababin da zai iya jawowa wani ya zama an zalunce shi, an yi masa abin da ba shi kenan ba, an yi masa abin da bai kamata ba.
Yana daga cikin fa'idar shugaba da kuma manufofin da suka sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce a sanya shugaba shine zartar da hukunce-hukunce na shari'a. Yanzu idan wani ya yi zina ko kuma ya yi fashi, to babu wanda zai iya masa haddi, dole sai shugaba. Idan wani daban ya je ya yi masa, to wannan zai iya jawowa a samu hargowa da kuma rashin tsari a cikin rayuwa. Don haka yana daga cikin abubuwa muhimmai cewa a samu shugaba wanda shi ne zai dinga zartar da irin waɗannan abubuwan idan sun faru, saboda mutane su zama cewa suna cikin tsari, suna kuma tafiya a kan yadda Allah Subhanahu wa ta'ala yake son su. Yana daga cikin abubuwan da ake buƙata ga shugaba shine kula da tattalin arzikin mutane. Duk lokacin da kaya suka tashi ko kuma mutane suka karya shi, to in ta kama shugaba yana iya shiga tsakani domin ya tunkuɗe cuta daga mutane. Wannan duk yana daga cikin abubuwan da ya kamata shugaba ya yi. Haka nan yana daga cikin abubuwan da ya kamata shugaba ya yi shine in ya ga wata daular za ta cutar da daular shi ko kuma za ta zalunce su, shugaba yana da damar da zai iya yin ƙoƙari wajen ya ga ya tunkuɗe su, ya kuma gyara lamuransu, ya kuma kiyaye mutuncinsu yadda ya kamata, ya kuma tabbatar da cewa ba a shigo musu da kayan da zai iya cutar da su ba. Duka wannan yana daga cikin abubuwan da ya kamata shugaba ya kula da su a siyasarsa ta duniya da kuma shugabancin addini da sauransu. Masu sauraronmu da masu kallonmu, kada a manta ana tare da gidan tibin Wisal Hausa, inda a cikin wannan darasi mai albarka muka ƙarashe muku bayani game da manufofin da suka sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi umarni ya kuma yi hani a cikin littafinsa na Alƙur'ani da kuma sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, inda muka ce daga ciki akwai gyara duniyar mutane da kuma addininsu. Yana daga ciki shine mutane su san Allah, sannan kuma a tunkuɗe musu zalunci da kuma abin da bai kamata ba. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan maƙasidu inkarul munkar, manufofin da suka sa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ce a dinga hana mummuna idan an gan shi, inda daga ciki muka ce shine don a tsayawa da azzalumai hujja ta yadda ba za su iya cewa suna aikatawa ne da zalunci ba ko kuma jahilci. Yana daga cikin abubuwan da muka faɗa shine a waɗanda suke muwaffaqun ya zama cewa sun shiryu. Yana daga cikin abubuwan da muka faɗa shine ya zama cewa mutumin da yake mai ba da umarni ya zama cewa ya fita daga zargin da Allah zai iya kama shi da shi, saboda Allah ya zargi wasu a cikin suratul Ma'ida da cewa kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu, sun kasance in sun ga ana aikata ɓanna ba sa hanawa. Yana daga cikin fa'idar hana mummuna shine zai taimaka wajen daƙile ta ta yadda ba za ta yaɗu ba har wasu su yi zaton cewa al'ada ce. Kaga wannan yake nuna mana cewa lallai dagewa wajen tunkuɗa ɓannar yana daga cikin abubuwa waɗanda suke ya wajaba a himmantu da su, saboda in mutum ya bar abun ya zuwa haka, to zai jawo wasu su kula da abun a matsayin cewa shari'a ne. Idan ba a manta ba, mun yi bayani cewa ba koyaushe ake inkarar munkar ba. Yana da daraja guda huɗu. Darajar farko shine ya zama in an hana abin zai gushe ɗaya, wannan ya wajaba in dai mutum ba wani sai shi. Na biyu shine ya zama mafi ƙanƙantarsa zai dawo, shi ma wannan mutum zai yi. Na uku ya zama daidai da shi zai zo, wannan mutum zai ijtihadi ya gani. Na huɗu shine idan ya zama mutum ya hana abun mafi girma kuma da wannan abun da ya hana zai dawo, a nan gurin mutum ba zai ba.
Mun zo mun yi bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci game da shugabanci a Musulunci, inda muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wajabta sanya shugaba hatta a halin tafiya. Wannan yake nuna mana mahimmancin shugabanci da kuma girmansa da kuma darajarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa idan mutum uku suka fita tafiya, to su sanya guda ɗaya daga cikinsu ya zama shugaba. Sannan kuma mun faɗi manufofin da ya sa aka ce sai an sa shugaba. Daga cikin manufofi, kamar yadda malamai suka faɗa, shine akwai kiyaye Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda inda wani zai taɓa Alƙur'ani ko ya lalata shi, ko kuma ya je yana yaɗa hadisan ƙarya ko kuma ayoyin da ba na Alƙur'ani ba, ba wanda zai iya daƙile shi ko kuma ya hana shi, dole sai shugaba. Yana daga cikin manufofin shugabanci waɗanda suka sa aka yi umarni da a rinƙa sanya shi a tsakanin al'umma shine saboda a tsayar da adalci a tsakanin mutane, a tunkuɗe 'yan ta'adda waɗanda suke ta'addanci ga mutane. Yana daga cikin manufofi na shugabanci shine a gyara duniyar mutane, a gyara tattalin arzikinsu, a kuma kula da duniyarsu ta yadda za a sanya 'yan sanda a kasuwanninsu, ta yadda wani ba zai yi zalunci ko kuma ya cuci wani ba. Masu mu da masu kallon mu, duka waɗannan abubuwan suna nuna mana girman addinin Musulunci da kuma irin yadda addinin Musulunci yake kulawa da rayuwar bayi, da kuma irin yadda addinin Musulunci ya kula hatta da duniya, ba iya lahira kawai ya tsaya ba. Wannan zai ƙara nuna mana cewa sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana ba da natsuwa wajen aikata hukunce-hukunce. Kusan wannan shine abin da ya sawwaƙa a cikin wannan darasi mai albarka. Godiya ta musamman ga gidan tibin Wisal Hausa wanda yake watso muku waɗannan shirye-shirye masu albarka. Da izinin Allah da taimakonsa za mu ci gaba a wasu darasan da za su zo nan gaba. Kafin lokacin da za mu ɗora mu ci gaba, nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا